Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin. Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatul muhtadin. Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurari a wannan shafi namu mai albarka na Annahjul Hamid, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, na wannan bidiyo ne don isar da takaitaccen saƙo zuwa ga Lawan Triumph da kuma wato ƙara ƙarfafa wa 'yan uwa ahalullahi masu bin mazhabin sufaye 'yan ɗariƙa gwiwa na a ci gaba da zikiri, a ci gaba da yin zikiri mai yawa, saɓanin yadda waɗancan mutanen suke korewa. A ɗan tsakanin nan, ko in ce 'yan satuttuka baya, na yi taƙaitaccen saƙo zuwa ga shi wannan malamin akan kirawo masu ambatan Allah da ya yi da mahaukata masu aikin banza. Kawai kuma sai na ƙara ganin wani sabon bidiyon nasa, wanda a cikin bidiyon yake nuna cewa yin hailala, la ilaha illallahu kenan, guda miliyan 1 aikin banza ne, ba abin da yake cikin sunna ba ne ba, in kai ba za a baka lada ba. Yin sallah raka'a 1000 shi ma aikin banza ne, wane ne ya saka? Wanda wannan magana magana ce mai haɗari ƙwarai da gaske, wanda za mu sa wa 'yan uwa su ji abin da yake faɗa.
Wani sai ce yanzu fa la ilaha illallah miliyan kaza yake kullum, waye sa shi? Sallar faraka'a 1000 yayi a banza, waye sa shi? Zalla ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya abin da ban sa shi ba, mayan maza a yi. To yanzu in kai ka ji karar ka ce masa ai abin da yawa, ya za a mayar masa? Ma'ana kana shakkan magana annabi? Yanzu ka fi jin nauyin sa akan ta annabi? Manzo Allah ne ce duk wanda yayi aikin da ba mu sa shi ba, mayar masa za a yi.
‘Yan Sun saurari yadda malamin yake nuna cewa yin zikiri mai yawa da ya kai miliyan 1 aikin banza ne, babu wanda ya saka, in ka yi ba za a karɓa ba, da yadda ya nuna cewa sallah raka'a 1000 ita ma aikin banza ce, ko ka yi ba za a karɓa ba.
Da ka ce wannan aiki.
Wanda wannan kuskure ne da zai iya fitar da mutum ma daga musulunci, saboda ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ne wanda suke ayoyi ne sarihai. Allah subhanahu wa ta'ala duk inda zai yi umarni da a yi zikiri, yana umarni ne da a yi shi da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasira. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kasir ɗin nan aka ce abu mai yawa, yana ɗaukan miliyan 1, yana ɗaukan miliyan 10, yana ɗaukan miliyan 1000, ya danganta da yadda mutum shi yawan yake a gunsa. Idan irin Lawan Triumph ne wanda shi baya iya yin zikiri guda 10 mata yiwu, dole ga wanda ya miliyan 1 ya aikin banza, saboda shi ba zai iya ba. Daidai yake da wanda yake da naira miliyan 100, sai wanda yake da 1000 zo ya ce babu wani wanda yake da miliyan 100. Ko kana da miliyan 100 aikin banza ka yi. Kowa ya san cewa hassada ce kawai. To wannan kuma ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ne, saboda gashi Allah ya umarni da a yi zikiri mai yawa, shi kuma ya zo ya ce ka a yi. Allah subhanahu wata'ala a wata aya yana cewa fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kun gama sallah, ku ci gaba da ambatan Allah a halin tsayuwa da halin zama, haka in kun kwanta. Wato abin da ake nufi shine ya zamo a dukkan yanayinka in ba sallah kake ba, ambatan Allah kake yi. To idan mutum ya zamo ko da yaushe ambatan Allah yake yi, wa yake ma maganan miliyan 1? Ai miliyan 1 ta yi kaɗan. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala yana nuna masu yin wannan zikirin miliyan 1 ko sama da miliyan 1 su ne masu hankali. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika akwai ayoyi cikin wato halittar sama da ƙasa da saɓawar dare da rana, amma ga masu hankali. Kamar tambayar Allah akai, su wane ne masu hankalin nan? Sai ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman, su ne masu ambatan Allah a halin tsayuwa, wa qu'udan, da halin zama, wa ala junubihim, Haka in sun kwanta. To Allah subhanahu wata'ala yana kiran masu ambatan Allah da yawa a kowane yanayi, ko da ya fi miliyan 1, masu hankali, masu tunani. Shi kuma Malam Lawan yana cewa aikin banza suke yi. Shin wannan ba ƙaryata wannan ayar ba ne ba? Sannan idan muka duba za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗi matsayai da addinin Musulunci yake da su. Ya faɗa ya ce innal muslimina wal muslimati wal muminina wal muminati, tun daga kan muƙamin Musulunci wanda shine maƙami na farko har na ƙarshe maƙami na takwas. Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, da masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata, a addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanadan musu gafara da lada mai yawa. Shi kuma Malam Lawan ya ce sun yi aikin banza, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tanadan musu magfira da lada mai yawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idan an gama sallar Juma'a kenan, ku ɗaiɗaita bayan ƙasa, ku ci gaba da ambatan Allah da yawa, tabbas kun samu babban rabo. La'alla Allah, malaman tafsiri suna fassara ta ne da tabbas. Allah subhanahu wata'ala ya ce za a samu babban rabo, Malam Lawan Triumph ya ce aikin banza akai. Wane ne mai gaskiya a tsakanin kenan? Sannan kuma akwai hadisin Sayyida Aisha radiyallahu anha wanda ya zo yake tabbatar da cewa Annabi sallam ya yi amfani da wannan umarnin, duk da daman shi Annabi sallam ba zai taɓa saba umarnin da Allah ya mai ba, duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai abin da ya gabata da abin da zai jinkirta in ma zai yi, tun da shi ma'asumi ne. Amma Sayyida Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a dukkan yanayinsa, yana ambatan Allah a dukkan yanayinsa. Kaga maganan miliyan bata taso ba, maganan miliyan bata taso ba. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake subhanallahi wa bihamdihi zuwa ƙarshen hadisin, Allah zai bashi, ba wanda zai zo da irin abin da ya zo da shi sai wanda ya irin nasa ko ya ƙara guda 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To shin wannan baya nuna cewa zaka iya yin adadi mai yawa kenan? Ko kuma Malam bai san wannan hadisin ba ne ba? Sannan idan ka duba Qur'ani gaba ɗaya, zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana wanda ba sa zikiri, Allah subhanahu wata'ala yakan nuna cewa kafirai ne ko munafukai. Su kafirai daman gaba ɗaya, idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, idan an ce da su la ilaha illallah sai su dinga girman kai, ba za su yi ba. Kamar yadda dai yanzu mu muke cewa a yi la ilaha illallahu da yawa, shi kuma malamin nan yana cewa kar a yi, aikin banza ne. Ga abin da wato yake cewa aikin banza ne, bai da amfani, kan mutum ya ɓata lokacinsa a kai, saboda hadisin da ya kawo yake ganin cewa wannan hadisin zai ba shi damar ya hana mutane yin zikiri. Ibnu Kasir da ya zo fassara wannan ayar, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, sai ya ce ya fara ne daga inna kazalika naf'alu bil mujrimin. Bayan an faɗi abin da za a yi musu, Allah ya ce mu hakan nan za mu aikata ga mujrimai. Kamar tambayar Allah akai, su wane ne mujriman nan? Sai ya ce innahum kanu, su sun kasance. Sai Ibnu Kasir ya ce fiddarid duniya, a gidan duniya, fiddarid duniya, a gidan duniya, wato sun kasance a gidan duniya. Idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, idan an ce da su la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, sai su girman kai. Ai yastakbiruna an yaquluha kama yaquluha almu'minun, ya ce sai su girman kai ga barin faɗarta kamar yadda mumine suke faɗarta. To yanzu shi ma Malam Triumph ya yi girman kai ga barin faɗar la ilaha illallahu, kuma yana nuna cewa faɗarta da yawa shirme ne, aikin banza ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala a wata ayar da zai siffanta munafikai, ya siffanta su ne da ambatan Allah kaɗan. Yace innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa Wala yazkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce munafukai suna yaudara Allah. Wa huwa khadi'uhum, Allah yana sakan ka musu, wato irin yaudarar da suke yana sakan ka musu da irin yaudarar su, wanda wannan shine abin da malaman balaga suke cewa mushakala. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Idan suka tashi za su yi sallah, suna tashi ne suna masu kasala, in ma za su yi suna yi ne don mutane su gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Kaga kenan duk wanda baya ambatan Allah sai kaɗan munafiki ne. To yanzu mai mallawan yake so ya ce kenan? Dukkaninmu mu haɗu mu zama munafukai, kan mu dinga ambatan Allah da yawa, kawai mu kwanta mu bacci. Abin da yake nufi kenan, wanda wannan gaba ɗaya ƙaryata waɗannan ayoyin ne, wanda abin kunya wai yana kawo hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, yana nuna cewa la ilaha illallah raddun ce, ba ta cikin addini. Wanda wannan gaba ɗaya sai ka rasa wani irin toshewar basira ce da rashin tunani za a ce malamin addini yana irin wannan shirman. A ce wai ka ce la ilaha illallah ba ta cikin addini, to menene addinin? Irin waɗannan abubuwan suna bani mamaki ƙwarai da gaske. Wanda Ibnu Rajab Alhambali ya yi sharhin a Matnul Arba'in Nawawi, na wato littafin da muke cewa Arba'una Hadis na Imamun Nawawi radiyallahu anhu, ya kawo ƙarƙashin wato sharhin hadisin la yazalu lisanuka rataban min zikrillahi. Annabi sallam yake umartar wani da kar harshensa ya zamo ɗanye ya gushe, kar harshensa ya zamo a kowane lokaci bai zamo ɗanye daga ambatan Allah ba, wato kowane lokaci ya zamo yana ambatan Allah. A nan mai littafin nan ya yi ƙoƙarin kore shubhar da su waɗancan mutanen suke faɗa na cewa ka ambaci Allah da yawa, ka a ɗauki adadi mai yawa. Ya kawo wasu daga cikin sahabbai da suke ɗaukan adadi mai yawa na ambatan Allah suna yi, daga ciki har da Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu anhu. Ya ce a ƙarƙashi idan mutum ya taho cikin littafin a wannan bugun nawa, shafi na 715 kenan, ga hoton littafin, ga sunansa, ko da mutum zai je nema zai gani, yana cewa wa kana la Abi Hurairata khaytun fihi alfu uqdatin fala yanamu hatta yusabbihu bihi, hatta yusabbiha bihi. Wato Abu Huraira yana da wani abu kamar carbi za a kirawo shi, akwai zagaye 1000 a cikinsa, baya bacci sai ya yi tasbihi da wannan abin nasa mai kama da carbi. To shin da Abu Huraira ya zauna yake amfani da wannan ɗin nasa yana ambatan Allah, shi ma aikin banza yake yi kenan? Ko kuma nan ga wani da ake cewa Khalid bin Mi'dan, a ɗaya ne daga cikin tabi'ai, wato Ibnu Kasir ya kawo tarjamarsa a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, ya kawo bayaninsa, ya kawo yadda ya karɓi hadisai a gun sahabbai masu yawa. An ce kowace rana yana yin tasbihi 40,000, yusabbihu kulla yawmin 40,000 tasbihatin suwa ma yaqa'u min alquran, banda abin da yake karantawa na daga Alqur'ani, kullum yana yin tasbihi 40,000. Shin shi ma wannan tabi'in mai girma aikin banza yake yi kenan? Ya kamata a ce mutanen nan duk an wuce irin wannan yanayin, an wuce wannan stage ɗin. Duk mutane yanzu suna karatu, duk mutane yanzu suna karatu. Wanda yake karatu ya san cewa ambatan Allah da yawa shine abin da Allah ya umarni da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala a koyaushe yana yaban masu ambatan Allah da yawa ne. Yana cewa ka a kore su, wala tadudil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Yana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsare kansa zama da masu ambatan Allah da yawa. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Amma sai ka rasa waɗannan malaman da wani irin kai suke tunani da zai zamo suna irin waɗannan maganganun na shirme kawai saboda su kore mutane daga ambatan Allah da suke yi. Wanda duk wanda ya bibiyi littafin nan zai gani ba iya waɗannan mutum biyun da na faɗa ba, ya kawo mutane da yawa Wanda suke ɗaukan adadi mai yawa na ambatan Allah suke yi a cikin sahabbai da tabi'ai. Ba na so saƙon yayi yawa, shi yasa duk ba zan kawo su ba. Wannan halin da muke ciki kullum a Najeriya, muna cikin kunci, kunci yana ƙaruwa saboda ƙaranci da ake samu na masu ambatan Allah nan. Lokacin da kakanninmu suke rayuwa da iyayenmu, ba su da aiki sai ambatan Allah, rayuwar cikin sauƙi ake yin ta, babu abin da yake damun mutane. Amma da ke mun kafirce wa ni'imar Allah, ba a ambatan Allah da yawa. Malaman nan kullum suna kore mutane daga ambatan Allah da yawa, sai Allah subhanahu wata'ala yake jarraban mu da tsoro da yunwa. Wadaraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To wannan shine abin da yake faruwa da mu. Ko da yake yanzu kowa yana ji a jikinsa, mutum kan ma ya ɗauki carbin, kan ma ya ambatan Allah da yawa, zai ga abin da zai faru da shi. Wannan shine abin da za mu tura ga wannan malamin, ya fito ya tuba, don wannan maganar tasa ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, wanda ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kuma fita ne daga addinin Musulunci. In kuma ba zai tuba ba, muna kira ga hukuma da ta zo ta titsiye shi, ya faɗa wa mutane hujjojinsa da suka sa ya ce yin la ilaha illallah aikin banza ne, sannan sallar dare raka'a 1000 aikin banza ce, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah da daddare har kafarsa ta kumbura, amma wannan abin a gunsa aikin banza ne, Allah ko lada ba zai baka ba. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.